Raka'a biyu. To amma ba a istihara da ita. Ita sallar istihara zaman kanta take, ta nafila ce ba ta farilla ba. Idan kai sallar kuma sallar babu wani aya keɓantacciya da ake karantawa ko wata sura keɓantacciya, a'a, sallah ce normal, ka karanta duk abin da ya sawwaka gare ka na Qur'ani bayan Fatiha. To sannan in ka zo ƙarshen tahiya, wasu malaman suka ce sai ka yi sallama, wasu suka ce a'a, ƙarshen tahiya kan ka ce assalamu alaikum, to sai ka karanta addu'a istihara. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa taqdiru wa la aqdiru wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr. To idan ka zo daidai wannan gabar sai ka faɗi buƙatarka, ko mecece buƙatar. In ba za ka iya yin ta da Larabci ba, faɗi da Hausa. Allah, in ka san kanda da nake so, inda kila ba za ka iya faɗar kana son kanda da Larabci ba. Allah, in ka san rumfan nan da zan siya, in ka san a daidaita sahun nan da zan karɓa haya, in ka san duk kowace iriyar buƙata ce, in ka zo nan sai ka faɗe ta. Khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, alheri ce gare ni a addini na da rayuwa na da makomata, ajilihi wa ajilihi, a kusa ko a nesa. Faqadurhu li, ya Allah ka kaddara min samuwar abu, wa yassirhu li, ka sauƙaƙa min, thumma barik li fihi, kuma kai min albarka a ciki. Wa in kunta ta'lamu, in kuma ka san anna hadha al-amra, wannan al'amari, sai ka sake faɗarsa, sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, sharri ne a gare ni a addini na da rayuwata da ƙarshen al'amari na, ajilihi wa ajilihi, kusa ko nesa, fasrifhu anni, to ka kawo min da shi, wasrifni anhu, ni ma ka kauda ni daga biransa, wa qadur li alkhaira haythu kana, ka kaddara min alheri a duk inda yake, thumma ardini bihi, sannan ka sa in yadda da shi. To in dai mutum yana istihara da gaske, to Allah madauki.